الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 6 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 5 ga watan Januwari shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 163 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Sunan Darimi na al'imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman Addarimi a Samarkandi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin Kitabul Ilmi, a inda al'imam Addara Kutni yake tattaro mana hadisan da suke saitin malamai da ɗalibai da bayyana darajojinsu, falalan ilimi da yadda ilimi ke amfanar da mai yin shi duniya da lahira, da yadda ya kamata mai ilimi ya tabbatar da ƙudurin shi na zuci da kuma aikin shi na gabbai, da irin yadda ya dace kuma ya zama wajibi malami da ɗalibi su zama wajen zamantakewa da kuma hudda da al'umma, da yadda za su mu'amalanci addini ba tare da yaudara ko cin amana ko abin da shari'a ke tar da Allah wadare da shi ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mun karanta babin da ke bayani dangane da man kariha shuhura wal ma'arifa, babin da ke bayani akan malaman farko suna kyaman neman shuhura, neman bayyana, neman zuhuri da sauransu, wanda shi ne abin da yake cima 'yan baya tuwa ƙwarya a yau. Madadin addini ya zama shine jagoransu, addini shine manufansu, sai aka waye gari neman ɗaukaka, neman suna, neman fice, neman kuɗi, tsiwa da rashin ɗa'a, wannan shine ke gabansu. Wannan ya sa aka waye gari a yau waɗanda ba musulmi ba ba sa kimanta addinin musuluncin, ba sa ganin addinin musuluncin da kowane irin daraja. Aka waye gari addinin ya zama ba iya tallafa mai ya kai inda ya kamata ya kai. Addinin bai kai gejin da ya kamata ya ƙosar ya gamsar ba, su kuma sun ƙosar sun gamsar da abin da yake cikin zuciyarsu. Kenan addini ya zama abin da ake ce masarrai. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Tumala ya fara bayyana mana mazahir hubbu zuhur, abubuwan da suke bayyana ya tabbata akan cewa mutum yana neman zuhuri ne, ko da ya ɓoye, ko da ya ƙoƙarin musawa, ya fito ƙarara ya ce shi ba zuhuri ba ne, shi lillahi yake yi. Idan waɗannan abubuwan suka faru, to da tabbata wannan hubbu zuhur ne. Misali, mutum ne ya ce shi wallahi bai bautan gunki, amma kuma sai a ga kullun ɗakin shi da rumfan kasuwan shi da wajejen da yake huɗa cike da gumaka, yana gyara su, yana tsabtace su, amma kuma ya ce ba bauta masa yake yi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ko ya ce hudun shi kullun gidan karuwai ne, amma ko ba neman karuwai yake yi ba. Kaga wannan ba zai mai da mutane yara ya wasa da hankalinsu ba. Mun gano wannan da kyau ko? Akwai magana a ƙasa. To haka idan da mutum zai Musa maka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muke bayyanawa, kuma kai a bisa hankalinka da nazarinka da sanin ya kamatanka, sai kuma kaga waɗannan abubuwa sun bayyana gare shi ko sun bayyana gare su, to shikenan abin da suke neman zuhuri ne. Misali, kamar yadda muka karanta jiya a cikin ash-shari'a Da mala yake bayyana mana wasu daga cikin mazahir ko sifat na khawarij. Kai tsaye duk wanda ya ji wannan ya gani zai tabbatar da akwai nau'in jama'an da kake gani suke cika bakin su Ahlus Sunna ne, amma ba Ahlus Sunna ba ne, khawarij ne. Kun gano wannan? Don waɗannan abubuwan ba sa bayyana ga mutumin da yake Ahlus Sunna ne, sai mutumin da ya zama ba khawariji ne. To shine malam zai bayyana mana, duk da ya fara bayyana mana wasu a karatun da ya gabata. Daga ciki malam ya ce masahabatu qaliliyil khibra, masahabatu qaliliyil khibra. Kaga malami waɗanda suke tare da shi ko yake ɗamfara da su ko ya ja a jiga ko ya biya tattare masu shinge, kun gane, mutane ne waɗanda suke da ƙarancin gogewa da wayewa a adadi na shekaru da kuma wayewa na zamantakewa da kuma ilimi. Waɗanda ke tare da shi gaba ɗaya sama yake da su, an gane wannan da kyau ku, wajen karatu, wajen shekaru, wajen wayewa, babu waɗanda suke sama da shi wajen duka. Kun gane wannan da kyau ku? Ya tara waɗannan gaba ɗaya sai ya haye kansu. To wannan alama ne daga cikin alamun hubbun zuhur. Wani zai ci a'a, ya mutum zai tara yara yana tarbiyyansu ka ce hubbun zuhuri ne? Za ka ji dalilin da ya zama hubbun zuhur. Mala ya ce wa kazalika min sifatihim musahabatu hudatha'is sinni. Yana daga cikin alamun da ke bayyana mutum abin da yake yi yana fafutuka da ƙoƙarin neman shahara da neman bayyana, neman suna da ɗaukaka yake yi, shine kullum ya zama waɗanda ke kewaye da shi, waɗanda yake tare da shi a matsayin suna da'awa, to masu ƙananan shekaru ne su duka. Kun gano wannan da kyau? Kaliliyil khibara, sannan suna da ƙarancin gogewa a dukkanin fannonin rayuwa da kuma na addini. Wattajriba, sannan babu wani gwagwarmaya da suka taɓa yi a rayuwa ko gwagwarmaya a cikin addini kwata-kwata. Zai tattara irin waɗannan ne ya masu shinge, liyazhara bainahum, domin ya bayyana tsakaninsu, wa ya tabarraza alaihim, sai ya fice a tsakankaninsu. Zai iya tara waɗanda mai yiwa suna da shekaru daidai ko ma sun ɗan ɗara mai, amma kaliliyul khibara wa tajriba, ba su da gogewa a rayuwa, ƙidahumai ne, ba san komi ba. Kun gane, ba su fice a duniyan komi na rayuwa ba. To in ga irin waɗannan mashirmantan ne tare da mutum, to shikenan abin da yake so yake bayyana tsakankaninsu, domin in ba irinsu ɗin ba, babu wani nagartaccen mutum da zai zama tare da shi. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? To Allah ya raba mu da wannan fitina. Mala ya ce laysa gharduhu nushahum, manufan shi ba shine tara waɗannan yaran da waɗannan marasa gogewa a rayuwa da addini don yi masu nasiha ba, wa tarbiyatihim, kuma ba manufan shi ya tarbiyyance su kan addini ba, domin shi ma ba tarbiyyan yake da shi ba. Malin ya ce laitahu fa'ala zalika wa kana qasduhu zalika. Wayyo, ina da ma a ce manufan shi tarbiyyantansu ne akan addini, akan ɗa'a, akan biyayya da ganin kiman jama'a, da wannan ne manufan shi, da ya rabauta duniya da lahira. Lakinnahu qasduhu yu'ashiru ha'ula'i sigar, sai dai manufan irin wannan shine yana mu'amala da rayuwa da waɗannan ƙananan yaran ne, hatta ya kuna barizan alaihim, ya zama ya samu bayyana cikinsu, wa ya kunu lahu bainahu sha'anun, sai zama yana da wani sha'ani da wani kima da wani daraja a cikinsu, suna kimanta shi, suna martaba shi, suna ganin cewa shi ɗin nan fitacce ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Yanzu wannan abin in ya faru ga malami, Kun gane? Ba ta yanda za a iya ce ba zuhuri yake nema ba, domin ga ɗaya daga cikin alamunta ya bayyana. Misali, mutum ne ya zama ya ware daga jama'ar musulmi kuma ya ce shi ba khawarije ba ne, ɗabi'ansu ne. Ya koma yana yaƙansu, bai da matsala a duniya sai su, kuma ya ce shi ba khawarije ba ne. Ya haka haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan ɗabi'an khawariji ne. Ahlus sunna bai warewa da jama'a sam, duk abin da ya faru ba zai yi ba, ko me yi. An gane? Ahlus sunna baya haka. Ku kalli Abu Zarri da yake ahlus sunna ne, duk abin da aka yi mai ya ware, ba sai da aka roƙe shi cewa ya kaza sannan ya yi ba, ba zai ware ba. Sai inda misali ruɗani ya yawa sai aka ce wane da Allah muna roƙonka arziki, ɗan koma waje kaza ka ɗan sa ido ka gani. To ahlus sunna sai ya koma, ko ba zai daina hudda da jama'a ba, ba zai daina hudunan addini da komai da su ba. Amma 'yan Shi'a da Khawarij da Mu'tazila suke wannan. Ku je ku karanta tarihin ba Mu'tazili na farko a majalisin Alhassanul Basari, me ya fara yi? Kuma waɗannan jabin da suke nuna addini suke yi, Shi'a, khawarijanci, mu'tazilanci suna da alaƙa da juna 100%. Dole ne malami in zai da'awa ya zama yana da kyakkyawan masaniya dangane da abin da ya shafi a ƙa'id wasu lokun nas. Idan ya zama bai da wannan, zai wahala bai fada ɗaya daga cikin waɗannan miyagun addinai da aƙidu ya tarbiyyan al'umma a kai ba. Daga baya ya bayyana ya makara kuma ya makarar da su. Allah madaukin sarki ya kyauta. Yana daga cikin alamun da ke bayyana malami ba addini yake yi ba, zuhuri yake nema cikin al'umma, shine intiqasul akharina bi qasdi raf'i nafsihi, shine ƙoƙarin cin mutuncin wasu da tozarta su da yi masu ƙage da zagin su domin ya dankwafar da su, shi ya ɗaga kanshi. An gane wannan? In haka ya bayyana ga malamin da dama bai kai su ba, ƙasa yake da su, yana ƙoƙarin ya ci zarafinsu domin a ce a ai ga wani sabon tashi ya taso, ai kun ji ma ya ci uban malam wane, ya ci kaza kazan malam wane, to zuhuri yake nema. Kun gane wannan da kyau ko? Shine intiqasul akhari. Malamin da ya riga ya bayyana ya zama established, wannan bai da bukatan ya danna wani, bai da bukatan wanda ya riga ya ɗaukaka, ya riga ya bayyana. An fahimci wannan da kyau? Wanda suke ƙoƙarin a san su suke da irin wannan cutan a cikin ransu, shine bari mu ci mutuncin wane. Shine aƙidan nan ta Mu'tazila, khalif tu'raf. Wane ya fatawa ko wane ya bayani ko ya zo da ilimi iri kaza, al'umma sun ji sun fahimta, shi kuma sai ya zo da kishiyar wannan dan a ce ya saba ma wane dan a san shi. Aƙida ne daga cikin aƙidin i'tizali. An gane? To irin wannan muyagun aƙidin suna saɗaɗowa cikin al'umma. To shine zai kalli al'umman da yake tare da su 'yan iska ne, to bari ya ci mutuncin mutanen kirki, saboda irin waɗannan 'yan iska sai su rafa mai baya. An gane? Shin waɗanda suke tare da shi mutane ne waɗanda ba su da tarbiyya? To bari ya harka irin na marasa tarbiyya don su rufa mai baya. Zai lura ya ga mutane ne waɗanda ba su damu da addini ba, battalun ne kawai, zaman gari suke yi, ba su da aƙida, ba su da manufa, ba addini ne a gabansu ba. Zai ƙirƙiri abin da kawai za su ga ai sauƙi ne ko sassauci ne gare su, domin suna yin addinin ne kawai a bisa raɓin kansu da ra'ayin kansu da yadda suke so. Sai ƙirƙiro masa sabon addini da za su ce ai ga malami. Kun gano wannan da kyau ku? Shine intiqasul akharin bi qasdi raf'i nafsihi. Wannan yana daga cikin alamu da mazahir na hubbu zuhur. Allah maɗaukin sarki ya kyauta.
Wa kazalika min sifatin ladina yuriduna shuhra. Mala ya ce har ila yau yana daga cikin siffofi na waɗanda suke nufin shahara, intiqasul akharina lirraf'i nafsihi. Shine mutum zai ƙoƙarin wulaƙantawa da tozartarwa da dankwafewa da zagi da ɓatanci ga wasu don shi ya ɗaukaka. Wa yu'assiru an yabqa man ma'ahu ala jahalihim. Kullum zai yi ƙoƙarin duk wani wanda yake tare da shi to ya tsaya akan jahilci da wauta da rashin tunani na saitin abin da shari'a take saita al'umma a kai. In kai ɗan daba ne tun asalinka, zai barka ɗan dabanka. In kuma wane dama ya shahara da rashin mutunci duniya da lahira haka yake, har iyayen shi ma sun shaide shi a haka, to zai ƙoƙarin ya tabbatar da shi a haka. Kun gane? Saboda in ya wuce wannan stage ɗin, akwai barazanan da cewa shi ɗin ba zai samu abin da yake so ba. Jama'a mun gane? Ƙoƙarin barin masu wauta da ƙidahumai da dolaye a yanda suke, ba zai taba ƙoƙarin su zama nagartattun mutane masu saiti da tsari ba, domin idan suka zama, dabancin da yake sa su su yi ba za su yi ba, rashin kunyan da yake sa su su yi ba za su yi ba, wautan da suke yi za su bari. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shine ƙoƙarin barinsa a haka. Sannan wala ya dulluhum ala man huwa afdalu minhu, kuma ba zai taɓa shiryar da su da nuna masu wane fa ya fi ni, wane yana gaba da ni, ku je za ku amfana, ba zai wannan ba. Kullum ƙoƙari zai yi dankwafe su, kas su fahimci me ake faɗi ko me ake yi, domin kas su gane fashi ba kowa ba ne, ko su gane bai iya ba. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Wannan ɗabi'a ne, alama ne daga cikin ɗabi'un masu hubbun zuhur. Mala ya ce liyabka da'iman huwal afdalu fi nazrihim, domin a waye gari a bisa nazarin irin waɗannan shine al-afdal, ya fi kowa gaba yake da kowa. Ba zai taɓa yadda a fahimci cewa ga wasu suna gaba da shi ko kuma ga wani ya fi shi ba. Fifiko a duniyan ilimi ko ba labari fa ake bayarwa ba, output ɗinka ne ke bayyana haka. An gane me kake yi shi ke bayyanawa. Ba wai ana yawo to ɗan buɗe bluetooth ɗin kan tura maka ka ai malamin nan ya to ai kora kenan, campaign kenan, babu kenan, maɗi kenan. Kun gane wannan da kyau ko? Wannan ba da awa ba ne. Me kake yi? In Allah kake ma, in arami kake yi, sai Allah ya bayyana ka. Ga Jureji can da yake Allah yake ma yana dawa, sai da Allah maɗaukin sarki ya bayyana shi. Za mu zo mu ji Uwaisul Karni. Za ka zo ka ji bayan Allah aikin da suke na kware, ƙoƙari suke su rurrufa su daddanne ma kar a sani, amma sai Allah maɗaukin sarki ya bayyana. Me yasa Allah maɗaukin sarki yake bayyanawa duk da suna ɓaɓɓoyewa? Akwai wata ƙa'ida ce ta Allah zaunanniya, shine qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. In dai aikin da kuke dama na Allah ne ko, kwantar da hankalinku, zai gani kuma zai nuna muminai, kuma sai abin ya bayyana ya shahara tsaf, ba wani abin da zai zama a cikin duhu. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa min simatihi, yana daga cikin ɗabi'u da alamu da yanayin da za a gane cewa mutum ɗabi'an shi ɗabi'a ne ko manufan shi ko aƙidan shi neman shahara ne tsiya-tsiya. Alhassaratu idza muni'a min zuhuri, za ga ya shiga bala'i in yana tsammanin wani ya hana shi bayyana. Misali, yana sa ran a naɗa shi wani mukami, ko a ɗaura shi kan wata kujera, ko a wakilta shi wani wakilci, ko wani abin da yake tsammani in aka bashi to zai bayyana ya shahara cikin mutane nan da nan, sai dalili ya sa sai aka hana shi, to zai shiga musiban duniyan nan. Ka ji maganganun ɓatanci, ka ga ayyuka na karya musulunci, ba abin da ba zai ba. Shine alhasara, ya sa kanshi da al'umma da addinin jama'a Cikin asara duniya da lahira. Iza muni amina zuhuri, in aka hana shi bayyana. Mun gane, duk wanda ka same shi da wannan ɗabi'a, ba addini yake ba, neman zuhuri yake yi. Mala ya ce wa Fathul majal wal manasiba, aka waye gari darajan da yake hasashe, yake nazari ya cimma, iris sai aka ɗago shi aka hana shi, ko munasaba kawai sai ta juya, sai Allah maɗaukin sarki ya sa ba shi ne zai yi ba, to shikenan za ga ya shiga musiba da bala'i, musiba da bala'in da sai ya kai kan shi da kuma al'umma cikin haɗari duniya da lahira. Fa'iza fatahumul majal, irin waɗannan mutane duk sanda fursa ta ƙwace masu, bil manasaba, wani munasaba ta gitto kawai, sai su ga kuma a'a, da su ke gaba, yanzu kuma sun komo kujeran baya. Kana yumkin litasaddira wa fata alaihim, za ka ga suna ƙoƙari domin su bayyana wannan abin da ya kubuce masu, suna faɗin laƙada fatani, ai ni na da cancanta, ni na dace, matsayina ne, ai kaza ne, ko kuma ya sa ma 'yan koren shi a bakinsu sai su riƙa magana a madadin shi. Ka je na cewa ya laitani kuntu hunaka, kai co da ina wajen, fa'afuzu fauzan azima, da na rabauta rabo mai girman gaske. An gano wannan? Ai da yanzu da ni ne, da ba wani sama da ni, da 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 da. Duk wanda kaga yana wannan, to abin da yake zuhuri yake nema. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wa ha'ula'i min simatihim aidan, har ila yana daga cikin kamanceceniyansu, id'afi halatil ahamiyya azza'ifa kaddu'a mawa'idil kaziba. Mala ya ce za ka ga daga cikin mutanen da suke sha'awan a ce sun shahara, sun yi fice, suna sama da kowa, shine idfa'i halatil ahamiyya, ɗora ma kai matsayi da darajoji iri-iri don ya bayyana cikin jama'a shi mutum ne mai muhimmanci. Mun gano wannan da kyau ko? Ba kwana biyu ba ma nan ba, dole ba kwana ina kuka ji. Mun gano wannan da kyau ko? Yanda za a ce wane abubuwa sun taru mai, ai malam, in dai har ka kai kana da daraja irin wannan, ba kai za ka faɗi ba, jama'a ne za su faɗa. Mun gane? Ɗora ma kai himmomi iri-iri, hali ina wannan, ina wannan, kai abubuwan ne zuruf, ka yi haƙuri zan kira ka, ba wani matsala. Kun gane? To ne ma yake shahara don a ce shi wani abu ne. A za'ifa zai ɗaura ma kanshi himmomi 'yan jabu, muzayyaf, uzurori waɗanda suke na jabu na ƙarya, kaddu'a il mawa'id, ko ya riƙa da'awan cewa ina da alkawari iri kaza da minista ne, da His Excellency wane da wane. Kun gane wannan da kyau ko? Abubuwan ne sun yawa, bari zan duba lokacin dan baka time domin ka zo mu zauna. Sai malam ya ce alkaziba, duk abin da yake faɗi na ƙarya ne. Walishtighalatil tafiha, kuma ya shagaltar da kanshi ga abin da yake bai da wani daraja. Mun fahimci wannan da kyau ko? Tsammanin in ya je engaging kanshi a irin wannan, to zai samu wani ɗaukaka ne. Ba haka. Misali, kaga ya mutum na ƙoƙarin ya haɗa kanshi da wasu mutanen da su ma ɗaukakan ba suke nema, kamar ɗan ƙwadugo ne ya haɗa kai da ɗan ƙwadugo, so yake a wuce kawai a bashi 700 da yamma, ba shi kenan ba. Me naka na wannan? Jama'a, mun fahimci wannan? Waɗanda ka je ka haɗa kan da su, neman ƙwatan kansu suke da dankan ƙuduran da aka yi musu, su ma ta kan suke yi kuma tukuna. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Shine ƙoƙarin shagala da abin da yake ma bai da wani daraja. Tajiduhu da'iman yaqul, kullum za ka same shi mashgulin mashgulin, kai na cikin himmomi ne, cikin kaza, cikin kaza.
Sai ya auna ya ga malam wane, ai ina da wata ɗabi'a iri kaza, saboda Allah ya kai shi wani matsayi, ila ko bai bayyana cikin jama'a saboda abin da yake samarwa na output na da'awan shi, shi ma sai je samu wani waje kulla kan shi, ya sa kai cikin damuwa da kunci. An tambaye shi kwana biyu ai ba maganin ka, ce wallahi hidimomi sun yawa, muna can muna nazari, kasan abin sai da gwagwarmaya. Ba sai ka faɗa ba, output ɗinka da kake bayarwa shi zai bayyana hakan gaskiya ne in ƙarya ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya kyauta. Duk wanda ku gan shi da wannan ɗabi'a, ɗabi'a ne na hubbu zuhur. Ko ga mutum kullum irin yadda da ustazai suke, ga mutum ya riko littafi, masha Allah, da cikin uzuri, zuhur, zuruf wa shu'un, wallahi kasira, za mu haɗu, za mu haɗu an jima. In fa ya ɗan yi wani kwana ya samu wani inuwa zauna zai yi, dan ya gaji, dan tun ɗazu yake yawo a gari. Mun gane, tun ɗazu yake yawo, to ya gaji. In ya duba ga wani inuwa ba kowa, zai shiga wata irin rumfa ya makale. In ya gaji ya huta, sai lallaba ya je samu ya wanka. Allah ya kiyaye wahala har ina, Allah ya kiyaye. Indi mawa'id, ya ji ce ina da alƙawura, bari zan sama lokaci. Ana ghairu fadil lak, da Allah ban da lokacin gana da kai yanzu, amma ka bari zan ma lokaci. Kun gane? Haza haluhu yuridu an yaqul, wannan shine halin, amma abin da yake sai ya ce maka ana rajulun muhimmun. Hai jama'a, ni mutum ne mai muhimmanci. Indi mawa'id, ina da alƙawura, wan shigalat, da shagulgula iri-iri. Wa huwa kazzabun, maƙaryaci ne. Ma inda hu shay'un, bai da komi. Yumkin an yazhabu wa yahtabi'u, zuwa yake ya ɓoye fi gurfatihi, a ɗakin shi. Wa yaghfulu ala nafsihi albab, ya kulle ƙofa gam. Ku gano wannan da kyau ku? Aw yazhabu yal'abu, ko ya je ta game. Akwai wannan da muka taba kama shi yana game. Na ce an ƙulta anta mashgul, mashgulun bil la'ib. Kun gano wannan da kyau ku? Ko ya ɗaura ma kanshi siyaha, yawon buɗe ido. Kai, ai duk abin da yau suna nan gobe haka. Donan ɗabi'a ne na mutumin da yake neman zuhuri. Indi mawa'id, kai abubuwan ne malam sun yawa, shek wani na nema na, honorable wani, kun gane, jama'a sun yawa, yasa ba na son mutane su riƙa abin nan. Wa indi ishtigalat, saboda mai yiwa ya ga wani malami yana da irin wannan. Kasa akwai wanda ya irin wannan, wai ya ga malam Albani ya ce ba zuwa ziyara ba diyar rubuta ya sa wai shi ba zai je liƙa. Na ce kai, wani shaɗani zai zo wajenka? Wanda zai zo wajenka ifrit ne, bai sallama, faɗowa yake, kuma shi ke kanka. Shi wancan ya kai ne inda zai buɗe wannan ƙofan, zaman abin da Allah ya zamar da shi da bai zama ba. Kawai ka ci gaba da hiranka na dandali da aka san ka, ka ci gaba da tseguminka da gulmanka. Mun gano zai fi ma. Amma daraja ko ba a siyo ta a kasuwa. Waɗannan al'amuran ba a siyan shi a kasuwa. Duk yadda ka yi ƙoƙarin ka yi ko ka zama, wallahi ba za ka iya yi ba. Kana ɓata ma kanka lokaci ne, kana ɓata ma kanka lokaci ne. Kuma wannan shine ɗabi'un matasa in ka so ka ce a duk duniya, a duka duniya. Mun gano wannan da kyau ko? Muna magana da Ali Hassan Ali Abdulhamid, yana fana akwai littafin da zai fito da shi kwanan nan, yan risala ce haka za mu same ta. Yana faɗin yau an waye gari ɗaliban da ba san komai a addini ba sun hau kujerar malanta, sun ce su malamai ne. Sai ce li hubbu zuhur. Ya ce wajibun alaina an nasdira hazin risala likai ya ta'is. Mun gane, mai yiwa su wa'azantu, su faɗaku, su komo cikin hayyacinsu. Ya ce bayan da za a yin Allah bai baka matsayi, bai maka daraja ba, ka nemo wannan matsayin da daraja ba za ka iya ba.
Yanzu da mutum zai je ya samu katon fili da ya kai government house girma, ya gina gidan da ya fi na government house, ya sai motoci irin na gwamna da masu rakiya, ya sanya ma kanshi gwamna, ya ofis irin na gwamna, zai samu daraja irin na gwamna? Kamo shi ma za a yi kenan. To Allah ya kiyaye. Kaji malamin nan ya ce kamo shi ma za a yi. Kun gane? Madadin daraja sai uquba. Ka samu kanka matsala, kana zaune kalau, ka koma insanul adi. In Allah ya nufin zai aiki da kai, wallahi ko baka fito ba zai nemo ka yi aiki da kai. Mun gane wannan da kyau ko? Wallahi zai nemo ka kuma zai aiki da kai. An gane wannan da kyau ko? Sai jama'ar annabi, ya kamata mu san me muke ciki, kuma mu san ma me muke tukuna. Mu tsaya kan aƙidanmu da addininmu da kyau. Za ga kana yin abubuwa kaman ba a san ka ba, kuma an sani. Sanda muka je wa'azin Izala da aka yi a Yola da Malam Albani, sanda ya miƙe wannan jawabin, muna cikin magana sai Musa Asadu Sunna na Kaduna sai man magana, sai nema malam magana, ce ai malam ga Asadus Sunnah. Sai Malam Albani sai yake cewa ina ko yawan ganin shi ana sa shi a gidan rediyo. Ya ce matashi ne mai ƙoƙari da yake buƙatan taujiya. Ya ce wannan aka seta shi ba ƙaramin amfani zai ma al'umma ba. Saboda haka kai mai magana mu samu lokaci mu zauna da shi, zan nuna mai wasu abubuwan da in Allah ya yarda zai nasara. A lokacin malam yana ma wani ɗalibi nasiha ne da faɗa, shi kuma ɗalibin yana ma malam musu, shi kuma Asadus Sunna ya matso yana saurare. Bayan da muka tashi sai Asadus Sunna yana Kaduna mana, nawa za ka kashe ka je ka tambaye shi, sai yake cewa idan ka rasa uba sai ka ji wani uba yana ma ɗan shi faɗa, to marmaza ka matsa don ka amfana. Da muka koma masauki muka zauna da Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, sai nake gaya ma malam wannan magana. Sai malam ya ce na gaya muku yana da hankali. A ran da za a kashe malam, Asadus Sunna yana Kano, sai ya kira ni a waya, ni kuma a lokacin muna mitin da malam bayan kafin la'asar. Sai nake ce ala gafata malam, ga Asadus Sunna. Sai ce ban shi. Sai na miƙa mai waya, sai suka gaisa. Sai malam yake ce mashi ranar Litini ko Talata ka samu mai shago ya kawo ka wajena, ina son za mu gana da kai. Shi yasa bayan da aka kashe malam da ya kira ni a waya, ban ba ya zo nan da ya zo gaisuwa ya har ya wa'azi a nan ba, bai ba ku wannan labarin ba. Ina son ku gane cewa idan Allah ya tashi maka wata daraja ko ba sai ka nema ba. Har malam ya koma ga Allah yana kaddara Asadus Sunna, yana ganin shi da daraja, ya ce yana da mutunci. Jama'a kun gane wannan? Wannan kalmar na yana da mutunci ba su taba hudda ba, amma ɗan hudan nan da aka yi a Yola da kuma 'yar hudan da aka yi ta waya, malam ya faɗa haka kan shi, ban taɓa gaya mashi ba. Yanzu kaga wannan in ka so ka ce rajulun muhimmun, an gane yana da muhimmanci, amma malam ya ce da mun samu dama da ya wuce haka. To ka jira in Allah ya tashi kai ka matsayi da martaba, wallahi zai kai ka. Za ga irin waɗannan masu neman zuhuri waɗanda suke ma sun ɗara su ba sa iya faɗin alheri a kansu. Yanzu misali dan na yaba Asadus Sunna, me rage min? Kuma ƙin yaban Asadus Sunna zai hana cewa duk Afirka ba a san Asadus Sunna ba? Kuma yanzu ya fara mu sunna hidima? Kuma wannan zai ce mai shago ko Asadus Sunna ba su da kurakurai? Jama'a kuna gane wannan? Isa kar ka sa kanka a cikin rikici da fitintunu iri-iri. Yanzu na kawo muku wannan ne, can malai ke bai da lokacin gana da jama'a, amma gashi shi yake samu wani appointment kuma. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Yasa irin waɗannan malaman da Allah madaukakin sarki ya bayyana su tare da ƙananan shekarunsu, kuma Allah ya sa ilimi bai yawa a bakinsu, Kamata ya ɗaliban ilimi zai su makalkale masu. Mun gane? Don su amfana. Yanzu a Kaduna nan ga su Almisiri, ga su Malam Nura Mujahid Almadani. Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, jama'a ku mai addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Amma ga ɗaliban ilimi a ce su Malam Tukur Almanar suna karantarwa, ga kamata a ce Kaduna nan ta tsinke. Duk abin da kake so a gaya maka na ilimi da fasaha, ka je wajen wannan malaman za su gaya maka shi, wallahi da ƙari. Kai kana jin Malam Tukur Almanar, kai ka san ba karatun koyo ba ne, amma kullum tawalu'un shi har ya fi karatun shi yawa ma. Mun gane wannan tawalu'u, mutumin da ya kai peak na ilimi, amma sai a haɗa kai ce ya shekhana. Kun gane? Ka rasa wai waɗannan malaman wai wani irin baiwa ne Allah ya masu. Lokacin da Malam Bashir na unguwan nan ya rasu, kun san Malam Muhammad bin Usman ya mai sallah a Kano. Da muka je, malam minti 30 ya ƙara yana kintsawa da gida ya fito ai mai sallah. Wallahi bai na fitowa, abin da ya fara gaya mana shine alfa alfu ma'azir. Ya dinga roƙonmu cewa mu yi haƙuri wannan 'yan daƙa'iq da ya ƙara. Amma Muhammad bin Usman ba rajulun muhimmin ba ne. Kwanan nan ba za ku je shi da muhimma babba insha Allah. Wa hasuduhu mut. To shine sai mala yake cewa indi mawa'id wa ishtighalat wa huwa kazzabun ma indahu shay'un. Ƙarya yake yi, ne da komi, ba wanda ya san shi. Yumkin an yadhhabu wa yahtabi fi ghurfatihi, ɗaki yake shiga, wa yaqfulu ala nafsihi albab, ya kulle kanshi a ɗaki. Aw yazhabu yal'abu wa yaqulu indi mawa'id wa indi ishtighalat. Hadha al-marad al-muntashir, wannan cutan ya yaɗu cikin matasa. Wa qalilun mahum. Ka zauna yadda kake, wallahi ran da Allah ya kai ka wannan matsayin ko sai ka zauna a gida kana kuka, wanka sai ka kwana 3 ma baka san yadda ake yin shi ba. Mun gano wannan? Wallahi inda gaske ka kai wannan matsayin, abinci sai na dare ya tadda na safe da na rana, kuma wallahi ba yunwa kake ji ba. An gane? Ba kai za ka kira ma kanka muhimmanci ba, ba kai za ka sa ma kanka daraja da kima ba. Mahimmancin da darajar da kiman su da kansu ne za su hauka. Lokacin da suke hawanka kuma baka ma san suna hawanka ba. An gane wannan da kyau ko? Shi sa ɗalibai ku natsu, duk wani gaugawa ko Allah ba naku ba ne. Abin da ke damun irin waɗannan matasa, suna auna shekarunsu ne da shekarun wani da Allah ya shahara, sai su ga a'a, ai abin na shekaru ne. An gane? Sun kasa fahimtan kila ba mamaki kana da ɗa jariri, amma me yasa bai maganan da Annabi Isa ya yi ba? Kun gano na koko? Duk ba yara ba ne? Mutane ba san me suke yi ba. Amma ka ba sauyin annabi 'yan shekara 40-40, me yasa ba ba su annabta ba? Kaji mutane suna karanto magana, ayin Allah ya kai ka ya sa ma riga kanka sake ka tube. Ai ba Allah ne ya sa maka ba, kai ne ka nemo ka sa. Kun gane? Situation ke mai da mutum abin da zai zama in har Allah yake ma aiki, ko kuma wani situation din ya faru shi ya sa kan shi, shine zai ta wahala. Ƙoƙarin shi shine ya zai yi ya dankwafa wani don shi ya shahara. Dole nan ba daidai ba ne. Shi yasa in kuka sa mu kanku wannan ko za ku wahala ne, wala ba abin da za ku iya yi. Ku yi ta dawurora waje ɗaya, kana tafiya cikin jama'a kana tsammanin duk sun san ka, nan ko ba wanda ya san ka. In kuma sun taye sanin ka, za a san ka da mugun abu ne. Gano a gaban ka ce kai ai wani mai ƙoƙari ne, Kana wuce ce mara kunyan nan na unguwa kaza ne. Mun gane wannan da kyau? Kaman shi ne yake masu wannan rashin kunya. Shi sa ya zama wajibi ka natsu, ka san me kake yi. Mafi yawanci ɗaliban suna auna, to yanzu in ban yi ba kaga shekaru na 30 da wani abu, shi kuma wane ya ƙi ya mutu kuma ya ƙi ya kaza, to yanzu ta bi kenan yaushe za a naɗa ni? Wannan shirman banzan tunanin ke damun mutane. Yan sai na Abubakar da Annabi shekara nawa ne tazaransu? 2 a shekarun ma, shekara 2. Kuma Abubakar da yawan khalifa ba shekara 2 yayi ba. Yau baka magana Abubakar? In Allah ya mai da kai rajulul muhimmin ko har makiya damuwansu wa kai. Yanzu duk mai son sunna ƙi da ƙi a garin nan, ƙi da ƙi sai maganin mai shago. Maƙiyin sunna a garin nan ƙi da ƙi sai maganan wa? Mai shago. Ni na kai kaina? Kun gano wannan da kyau ku? Haka al'amarin yake. Kana haɗuwa da su, ina ke zuwa karatu magumi, baka san yan maguma na zagi na ba, sai ka ce mu ba mu taɓa ji ba sai yanzu ka faɗa. Yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 17 ya tsara wani yake gaya mai wannan. Ai baka suna zage ci ni ba ma taɓa ji ba, ba su ma san Allah ya ruwan tsiranka ba, saboda kai ba kowa ba ne a cikin gidanka ma, kai ba kowa ba ne, balantana cikin mujtama. Kun bayyance wannan da kyau? Zai yiwu ne a ce za a yi wani taro na addini a jihar nan kai a kira ka, ko za a yi wata harka na addini shi wanda kake faɗin maganan shi ba a sa shi ba? Kana tsammanin zai yiwu? Sai dai in na 'yan ɗariƙa ne ko na 'yan shi'a ko kuma na satan kuɗi. Mun gano wannan da kyau ku? In wannan ne burgu zai kira taro, to 'yan uwan shi birage zai kira, sarakan haɗiye kuɗi, a gayyaci ɓera da jaɓa, sari da gara. To duk waɗannan kaga waɗannan 'yan a fasa kowa ya rasa ne, 'yan a hallaka a lalata, to duk za ga irin waɗannan jabin. Shi sa ku yi hankali, ina gaya muku waɗannan kausasan maganganun ne ku amfana, don an fara muku barbaran tunani. Yanzu kaga gemun ka ya fi na mai shagon nan, ai matsalan ba a gemun ba ne. Misalin an taushe bodari a ka, sai ka ce ai tsiyan na ƙasa, ai ba ta nan yake feso abun ba, haka ai ba ta nan ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Dan ɗalibi na ya daina zuwa wajena ba fa matsala ba ne, ni ne in daina abin da nake shi ne matsala. Ya kamata ka san wannan. Ɗalibi dan ya bar kaza ba dama ai ba shi yake yi ba, dama tun da ake shi mai saurare ne, she is nothing, dama mai saurare ne shi ai. Allah da ya kiyaye. Shi za in ka sa ma kanka wannan fitin za ka sha mamaki. Kun sa Sheikh Al'adam bai da lafiya, Allah ya ba shi lafiya, ku taya shi addu'a. Yana daga cikin maganan da ya yi a cikin littafin da yake sharhin sunanin Nasa'i irin wannan. Wannan matsalar na son ɗauko a nan, sai na ga muna da ita a cikin sharhu sunna na Barbahari na aje, sai mun zo Al'adam za mu gayyace shi ya zauna a nan ya fayyace mana wannan cutar. Za ka yi mamakin misalai. Kun sa a bayan shi akwai amsala ko khashiyatul itala muka ba su ko a can za mu zo da misalan. Wallahi sai ka ji da kai aiki, kai da ma ba ruwanka. Ya sabuna kulla sayatin alaihim humul adu. Al-ijabu bin nafs yana daga cikin mazahir da zai bayyana mutum zuhuri yake nema, ya riƙa jin ni na kai na isa ni shak gafata min da wafi hubbun zuhur. Wannan yana tunkuɗa mutum mai shiga hubbun zuhur. An gano wannan da kyau ku? Yana ciki ciki, yana daga ciki. An gane? Yanzu kwanakin baya ai an gaggayyace ni wa'azuzzuka, wa na tura? Ƙurrawo nake tura in ce je ya representing dina.
A inda din na tura shi, ganin suke na turo wani hamshakin malami ya zo masu wa'azi. An jima sai fara kafafa ta shi malami ne. Ta ba kai aka sani ba, ni aka sani. Yanzu wannan darajan ta wace ce? Ta wace? Kai na san maka ne, in ka ba a hankali sai ga Allah ya ɗaga ka. Kun gano wannan da kyau ko? Amma daga lokacin da ya fara ijabu bin nafs, to yana neman mai zuhur, kuma ba inda za shi, saboda sunana ya riga ya zauna a wajen. Kun gano wannan? Sannan bai da yadda zai cire wannan sunan. Al'umman annabi, kun gane wannan problem ɗin? Shi za ku yi taka tsantsan game da shi. Ko gana ganin in ba da kai ba yo iya abu kaza zai yiwu, ai mu ne suwa ne, ai in ba mu wani ba zai iya komi ba. Hubbu zuhuri. Kun gano wannan da in ba ka kaji tsaban wauta kenan. Wannan tunanin ne ya shiga zuciyarsu Abdullahi dan Ubayyu, suka ɗauka in ba da gudunmawansu ba musulunci ba zai tafi ba. Suka ce la tunfiqu ala man inda rasulullahi ta yanfaddu. Ko ba ka suka ce ba? Kar ka sa kanka wannan matsayin, ka sha mamaki. Suka ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu. Eh, diro wannan ne shi zai wahala ka ga mutum yana son zuhuri ba munafiki ba ne, zai wahala. Allah shi kyauta. Wala shakka anna min al-asbab al-mushtarika bayna hubbi ri'asa wa hubbi zuhuri. Mala ya ce babu ko maka kokonto, yana daga cikin sababba waɗanda aka yi taron, aka yi haɗin gwiwa tsakanin son shugabanci da san mai bayyana. Akwai wanda yana son shugabanci ko da ba zai bayyana ba, akwai wanda kuma duka yake so, akwai wanda kuma zuhuri yake so. To amma asbab ɗinsu mushtarika, sun haɗu. Mun gane? Sun haɗu. Mala ya ce al'ijabu bin nafs, jin kai ne ka isa, ba wani wanda ya kai ni, ai na kawo ƙarfi, su wani yake ƙoƙarin dankwafe mu. Wai kaji wai a ce kana ƙoƙarin dankwafe ɗalibinka, shi ne wato ba kai ka yi shi ba. Kama a ce shugaban ƙasa na ƙoƙarin dankwafe kansala, to ya dankwafe shi dama me yake mai? Kun gano wannan? Ba kai ka yi shi ba, ka dankwafe shi don me yake da shi? An fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Shi yasa idan kana kantar da ɗalibai sai ga sun ƙosa tun ba su balaga ba sun yi gemu ko, sai ka masa freedom. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ka ga shin za su shiga gabanka ne ko za ka fasa abin da kake yi ne don abin da su suke yi? Kun fahimci wannan da kyau ko? Ka ga inda za a yi. Ko sana'a ke karantar da mutane, kana koya masu kanikanci ko kafinta ko ɗinki ko kaza, kaga cewa sun fara balaga kuma su ba su riga sun shikenan, kai makafirai freedom dukka yaye su. Ka gane waye ogan. Yanzu a fasa kai oga ne, sai a komo su ne ogogin yanzu. Jama'a kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa irin abin da ke cycle na addini kaga ba shi a jami'o'i ai. Cycle na addini, ɗalibi a gaban malamin shi ɗalibi ne har Allah ya sa a busa ƙaho. Ba ran da zai wani abu sai ran da ba malam. Haka take. Mun gane? Ba a yaye ɗalibin addini ko bai yaye kanshi. A hawarijanci da mu'tazilanci a nan ne suke yaye kansu. Kun dai san abin da wancan yema al-Imam al-Hasan al-Basri, har sunan shi na gaya muku a nan, ƙila wani ma ya kiyaye. Eh, na'am, na'am, Wasil buna Ata. Kun san abin da ya mashi, ya kan shi, shi ya gina wa mutazilanci.
Wasil ɗan Ata, kowa ya rubuta ya kiyaye wannan. Wasil buna Ata shi ya fara ƙirƙiran mu'tazilanci da tsiwa da rashin kunya ga malamin shi al-Imam al-Hasan al-Basri. Yanzu tsakanin da Allah, duk wannan rashin kunyan na Wasil, ka ji labarin shi? Da gangar na ɓoye sunan shi in ji ma mutane kowa ya sani ne. Amma Hassan al-Basri fa, kirarin shi ma sayyidu tabi'in. In ilimi za ka faɗa, dole sai kai magana Hassan. Jama'a, mun fahimci wannan? Amma a jami'a, idan mutum ya shekara 4, shekara 5, sai su yaye shi. Bai da alaƙa da su, ba su da alaƙa da shi. In ya tashi rashin kunyan shi, sai dai ma uwar shi ko uban shi, amma ba su ba. Boko kenan. Amma addini fa, malami na da alaƙa da ɗalibi ila an ya mutu. An fahimci wannan da kyau ku? Za ka zo ka ji sahabbai ba wanda ya rashin kunya ga malamin shi Annabi ila an matar Rasul, haka ila an tuwofiya Rasulullah. Haka Abubakar sai da ya rasu Umar. Haka za ka yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya. Haka dukkaninsu almajiran da ke tare a wannan lokaci da suke karantarwa. Wani ya ce to su Ibn Abbas, su Sayyidina Abdullahi dan Umar, suwa suwa, ai wannan yan aji ɗaya ne. Kun gano wannan da kyau ko? Tare aka karantar da su, tare suka karantar. So da su wannan age mate ne kuma classmate ne, tare suke. Yasa su ba wani jagora ko wani malami, wani shine malamin wani, a babu. Amma Annabi shine malamin duka. Abubakar bayan Annabi shine malamin duka. Kun gano wannan? Haka wannan seniority yake. Shi sa da harkan da babu wannan ko ka sanya mata lokacin ɗaiɗaicewa, ba inda za ta, saboda harka ce da gina ta dama ba hannun Allah ciki. To shine al'ijabu bin nafs. Lokacin da wannan ja'irin ya zo gaban Annabi, kun tuna tambayan da Annabi ya mashi? Kai, baka ji a ranka duk kafi mu ba? Kun tuna? Haddawa wa hadda annabin ma. Wannan shine baranka da makiyan. Mun gano wannan? Mai baranka da ma ne ya ce ai da baranka da man na auroki hakika haifi uwarki. Kaga sama ta koma ƙasa ta koma. Allah ya kyauta. Ya'ani min ad-dawafi al-ijab bin nafs, yana daga abin da ke tunkuɗa mutum. Yanzu misali, idan 'yan takara suka fito, ba ana ta godo wani janye ma wani ba, kaga duk sun ki sun shiga takara. Al-ijab bin nafs ne, yana ganin ya isa ne. Sai an shiga fagen za a gane wane ne ke kan ingarma, sannan kuma wa ke kan kuturin jaki. Saufa tara idan jalatil gubaru, za ka gani sanda ƙuran ya lafa, a farasun ta hataka amhimaru, kana kan ingarma ne ɗan shilinge, koko kana tafiya kan gurgun jaki ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. An Ibn Umara radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Abdullahi dan Umar ya ce salathun muhlakatun, abubuwa uku masu hallakarwa ne, wa thalathatun, uku kuma, wa thalathun munjiyat, uku kuma masu tsiratarwa ne, wa thalathun kaffaratun, uku masu kankare zunubi ne, wa thalathun, uku darajatun, su ko masu daga daraja ne. Fa'ammal muhulakat, amma su masu hallakarwan, fashahun mutsa, mutum ya zama mai ƙoro da rowan zuci. Wannan nawa ne, nawa ne, ba wanda. Mun gano wannan? In ka zama mai wannan ko, sai ya hallaka ka duniya da lahira. Allah sai ya hallaka ka. Duk wanda ya sa san abun duniya a ran shi, sai ya kai ka ya baro ka, ka zo marowaci.
Tar wa hawa muttabe, da bin son rai, son zuciya na ba sai mun yi shari ba, kullum muna kan yi. Wa ijabil mar'i bi nafsihi, ko mutum ya riƙa jin ya kai, ya isa, ɗan autan sarakunan malamai, marayan zaki. Kai, waya za ku ba ana malamai kirari irin yadda ake mai 'yan dambe. Ya wala, ya wala, shek, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji. Wannan shine ɗaukaka. Mun fahimci wannan da kyau. Allah shi kyauta. Fa min al muhlakat ijab al mar'i bi nafsihi, yana daga cikin abin da ke hallakarwa mutum ya riƙa jin ya kai. Fayara li nafsihi min al mizat, zai riƙa ɗaura ma kan shi, shi ya fifita, wal fada'il, da falaloli daban-daban kan mutane, kunan duba ku kai ba. Wa zalika min waswasati shaitan, ma da ce wannan waswasin shaitan ne. Wayara annahu sahibu fadlin, mutum ya riƙa ganin ai shi mai falala ne. Wa annahu sahibu miza, ya bambanta cikin jama'a, dole a ware shi a bambanta shi. Annahu insanun sharifun, shi mutum ne mai ɗaukaka. Insanun sahibu ƙudarat, zai iya kaza, zai iya kaza, ya cancanta yi kaza, muta fannini ne shi. Ya tawahhamu haza, wannan ɗimuwan da wahamin shi zai shige shi. Wala budda an yanta shira fadluhu fil alamin, gani yake kai jama'a a bashi waje, dole fa a yada falalan shi a cikin da jama'a don kowa ya san shi. Waka zalika min asbabihi, har ila yana daga cikin sababban hubbu zuhuri ar-ragabatu fi sana'in nas, mutum ya zama yana son jama'a su riƙa yaban shi. Wa iradatul manzila indahum, kuma ya riƙa neman su bashi matsayi. Wa min asbabihi aidan at-tarbiyatul khati'a fil baiti, in ya zama mutum ya taso a gida bai samu tarbiyya na ƙwarai ba, an mai mummunan tarbiyya ya taso bai da ɗa'a, bai san daraja da mutuncin na gaba ba, wannan na sa mutum ya zama ya faɗa wannan bala'i na hubbu zuhur. Awul mujtama, ko cikin al'umma, society da ya taso suna da mummunan ɗabi'a da ɗa'a, a haka za su ɗaura shi. Ka an yi ƙaddima wa yusna alaihi fi hudurihi, kamar yadda mutane za zo su tara ka su ta yabanka a gabanka, walaysa bi zaka, alhali kuma baka da wannan darajar. Inda kana da darajar aka yabe ka ba matsala, amma in ya zama baka da shi, su fara yabanka kan wannan, sun kai ka sun baro ka, sun yanka ka da katako. Wallahi malam, kaga a gida wai iyayenka ko yan uwanka wai su riƙa yabanka akan abin da kai ba shi ba ne, sun kashe ka. Fa yatawahhamu annahu fi'lan insanun muhimmun, shi da kanshi zai ji aran shi kai shi ba mutum ne mai muhimmanci. Wa yatasarrafu bina'an ala hadha asas, haka zai riƙa tafiya fa yana gina abubuwa kan wannan asasi, ɗauka yake haka ake ganin shi. Kun taɓa karanta Magana Jari, labarin wani sususu da shashasha wanda matan shi ta mai rigan nan, ya fito tsirara fa, ta ce mashi sai mai hankali ne. Kaga ita ta ja mashi wannan rashin hankalin. Shi a ran shi da a ranta duk sun yi mai riga, amma da ya fito waje rigan ya sa su kenan, kira mana shashasha. In gaga sakarai ku ta wutare. Mu karanta labarin nan ba, adaban Hausa ne, ku je ku karanta. Yasa daga lokacin da mutum ya tsare kai na cewa kai kaza ne, kai ka nema yake mai da kai su su su, don shi sha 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 ne. In ga bido kaga sakare to ku tafi tare. Allah shi kyauta. To shine sai malai ce min al asbabil qariba min haza, yana daga cikin sababi na kusa da ke jefa mutum ya fada tarkon hubbu zuhuri, an yabtala bi unasin ahadasil agarar, ya jarabtu da wasu 'yan ƙananan yara ruɗaɗɗu wanda ba su da gogewa da wayewa a rayuwa, sai su kwanta-kwantan jefa ya cikin matsala, ya yadda abin da ake faɗi gaskiya ne. Wai da'unahu fi gairi mawdu'ihi, Su riƙa ɗora shi ba a wajen shi ba, wa yarfa'unahu, su riƙa ɗaga darajar shi, wa yaquluna, suna cewa shehunan mubajjal, shehunan mubajjal, babban malami. Wa qala shehuna, shehin malamin nan, wa huwa laysa bi shehin, shi ba tsoho ba, ballantana ce sun faɗi gaskiya, shi ba malami ba, ballantana ci wannan suna, amma dai an gaya mai domin ya faɗa rami, ya wulaƙanta, ya tozarta, ya wahala haka siddan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.